Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a.
Yunkurin da gwamnati ke na cirewa tallafin man fetur wani lamari ne mai sarƙaƙiya da ke neman fassara da fashin baki, wadda ko da dai jama'a ba su gane fa'idarsa ba, za su iya fahimtar illolin da ke tattare da asarar kuɗi da ake yi akan tallafin a duk shekara. Shin menene fa'idar da ke cikin cire tallafin man fetur ne?
Shi tallafi idan kana so ka cire shi, to kamata ya zanto kana da tsari. Dalili shi a komai na duniya, ba wai na duniya kaɗai ba, musamman na mulki, wato ana creating safety net a yanda Bature ya ce, kuma duk wani developmentalist da philosopher ya san da wannan. Safety net shine wato ka rage wa mutane raɗaɗi in za ka jefa su cikin wata wahala, to su dira akan wani abu mai ɗan laushi, ba akan tsandauri da zai karere su ko jiki musu ba.
A dakace mu.
Fitila, fitila, eh, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba.
Jama'a, barkanmu da warhaka. Kimanin shekaru 20 da Najeriya ta kwashe tana zuba hannun jari a cikin hada-hadar sayarwa 'yan ƙasar man fetur. Ba wai domin samun riba ba, face dai domin ganin ta karya farashin fetur ɗin ƙasa da yadda kimar kuɗinsa yake a kasuwar duniya. Wanda tun bayan fara ba da tallafin a shekarar ta 1973 a lokacin gwamnatin Janar Yakubu Gowon, ake zuba irin wannan jari duk shekara da zumar ganin 'yan Najeriya ba su sayi man fetur da tsada ba. Akwai da ƙididdiga da dama da masana tattalin arziki suka gudanar wacce ke nuna yadda wannan tallafi ke taimakawa wajen rage tsadar kaya da kuma saita tsadar rayuwa a tsakankanin mutanen wannan ƙasa. Ta yadda da zarar an dunguri wannan tallafi, za a ga tamkar an ƙarawa kayayyakin masarufi farashi ne. A riƙa karamar fasara dai, idan man fetur ya kai wani mizani na tsada, to kuwa farashin kayan masarufi yana kaiwa adadin wannan mizani ne kafin ya tsaya. To masana da irin su Sarkin Kano na 14, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, na ganin ita wannan hanya da Najeriya ke bi akan wannan gwadabe kwata-kwata ba mai kullewa ba ce. Ganin shi wannan kuɗi da ake zirarawa duk shekara da sunan tallafi yana tafiya ne kawai harkokin kisan arziki, ba wai gina arziki ba. Domin akwai bambanci a tsakanin tallafi da ake zubawa a cikin harkar consumption da kuma wadda ake zubawa a harkokin da suka shafi production a turanci. Domin shi wannan tallafi da Najeriya take zubawa yana karewa ne akan sauƙaƙa sayan kaya, ba wai samar da kaya ba. Wato dai wata al'ada ce da ba za ta taɓa tallafawa tattalin arzikin al'umma ba, sai dai ta kashe tattalin arzikin, kamar da yadda yake faruwa a halin yanzu a Najeriya. Ganin duk da shekaru da aka kwashe ana zuba wannan maƙudan kuɗaɗe da sunan tallafi, kuɗin tallafin yana ƙaruwa, talauci yana ƙara mamayewa jama'ar wannan ƙasa. Ba wai tallafin da yake da illa ba, domin ko ƙasashen da suka ci gaba irin Amurka da Ingila da Faransa ai suna bayar da tallafi. Sai dai sukan zuba shi ne akan harkokin samar da arziki, ba harkokin cinyewa arziki ba. Wato dai su ƙasashen da suka ci gaba suna ba da tallafi ne ga kamfanoni da masana'antu da ke samar da kaya, amma ba wai akan ƙoƙarin rage farashin kaya da jama'a za su saya ba. Masana tattalin arziki kuwa da dama na ganin irin wannan al'ada ta neman sauƙi wajen cin arziki shine yake sanya jama'a su shantake, su naɗa hannu, su ki samar da arzikin da ya kamata ya kawo ci gaba ga al'umma. Gama ga wani mataki, barin Najeriya kan tallafin man fetur tamkar barin yaro ne da ya wuce lokacin yayi, ya yi ta shan nonon mahaifiyarsa, yana girma yana ƙara rage mata ƙarfi, inda in ba a yi hankali ba ko dai ya kar uwar ko kuma ya gaza zama mutum. Domin a yanzu da Najeriya ita ce ta shida a faɗin duniyar nan wajen arhar man fetur, sai dai kuma a fagen arzikin ƙasa ita ce ta 99 a cikin ƙasashe 167. Kamar yadda wani shafi na statistictime.com ya wallafa, wanda hakan ke nunawa a fili yadda ake cewa arha wai ba ta ado. Idan wannan ƙididdiga ta nuna a fili cewa sauƙin man fetur ba tafarki ne na samun ci gaba ba, ba ce dai hanyar ƙara raunata karsashi na mutane wajen gina arziki da zai sanya al'ummarta ta samu ci gaba mai ɗorewa. Idan da kuka yi tsama kan wannan sidira, za ku gane cewa mafi akasarin gwamnatoci da suka yi mulki a wannan ƙasa tun bayan saka wannan tallafi suna jin tsoron tunzirin jama'a ne shine ke sanyawa suke noke-noke wajen cirewa tallafa, amma ba domin sun yarda da irin fa'idar da shi wannan tallafi zai kawo ga rayuwar al'umma ba. Idan ko za mu koma kan gina rayuwa ne mai ɗorewa, mun sani babu yadda za a iya kafa wani kyakkyawan gimshiki na tattalin arziki ba tare da an yi la'akari da irin lissafi da ƙididdiga da ƙasashen duniya suke kai ba. Wato dai babu wata al'umma da za ta iya ware kanta daga cikin hada-hadar kasuwar duniya da keɓance farashinta da kuma kafa kasuwarta ba tare da ta yi la'akari da sauran ƙasashen ba, sannan kuma tana tunanin iya ɓullewa da kanta a cikin irin wannan wadi na rayuwa. Shi wannan tallafi ba wai yana auna man fetur ba ne ya bayar da sauƙi akan man fetur ɗin.
Face dai kuɗin da ya kamata mutane masu sayan man fetur su biya ne wajen sayan man, ita kuma gwamnati take biya ga kamfanonin da ke kawo man domin dai su sayar da man fetur ɗin akan wani farashi da gwamnati take so a saka. Kuma irin wannan jimlar maƙudan kuɗaɗe da ake ba wa masu kamfanoni tun kafin su sayar da kayansu, ba kowane dangi na kayan ne suke samun irin wannan gata ba. Domin dai ba a ba wa masu shigo da shinkafa, ba a ba masu shigo da man gyaɗa, ba a kuma ba masu shigo da takin zamani. Malamin nan mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wato Honorable Yusuf Mai Gari, ya yi tsokaci akan gundana abin da shi wannan tallafin man fetur ya kunsa.
Kasashen duniya wanda suke suna da arziki na man fetur kuma suna tace man fetur a cikin ƙasarsu, lallai ne ko ni a ra'ayina su nuna mutanen su cewa in ana biki a gidanku to ka gani a ƙasa. Idan ƙasarku tana da man fetur kuma kuna tace shi, to kamata ya a ce ku sassauta wa mutanenku. Kuma wannan ƙasashen duniya da yawa sun yi haka, musamman ƙasashen Laraba sun yi, Libya ta yi, Saudi Arabia ta yi, kuma har yanzu wasu suna yi. Najeriya ma yanzu ma tana kai, ita ma kawai cewa ce za ta cire. Yana da alfanu a taimaka mutane akan wannan. To amma akwai wasu lokuta da za su zo saboda daɗewa da talaucewar abubuwa, misali kuɗi a ƙasa, da kuma misali cewa ba a ƙasar ba ma ake tace man fetur ɗin, kamar yanzu a Najeriya akasarin man fetur ɗin ba nan ake tace shi ba, a ƙasar waje ake tace shi yawancinsa, a shigo da shi a sto, kaga shigo da shi zai yi tsada, kai transporting ɗinsa da sauransu, sannan a ɗorawa su wayanda za su sai da shi wata riba da za su, shine ake kira wannan subsidy din. To wannan abin kuma shi ma yana tare da kalubalensa, domin ma'aikatan da suke kula da wannan subsidy din da kuma wayanda suke sai da man, zaka samu mutane muna da san rai, kuma duk duniya dama an sani cewa mutane fa suna da san rai. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa da rahamar Ubangiji a hannun mutane take, to da basu ba kowa ba. To kaga kenan su jami'an da aka ba wa damar da kuma su waɗanda suke sai da man fetur din ake harkar tallafin da su, cewa sun shigo da mai kaza, saboda haka za a ba su kuɗi kaza na ƙarin wahalar da suka yi da menene, wanda tallafin a nan yake zagayawa. To za su so kansu wani lokacin ba su shigo da man ba su faɗi, tunda abu ne na rubutu da biro da sauransu, so za su iya canja. Na biyu, in an ba su man ma, wasu za su iya ƙetara da shi zuwa ga makauta inda za su sai da shi da tsada. To in haka yana faruwa fa, to tallafin baya zuwa gurin talaka. Akwai batun kuma cewa shi tallafi idan kana so ka cire shi, to kamata ya zanto kana da tsari. Dalili shi a komai na duniya, ba wai na duniya kaɗai ba, musamman na mulki, wato ana creating safety net a yanda bature ya ce, kuma duk wani developmentalist da philosopher ya san da wannan. Safety net shine wato ka rage wa mutane raɗaɗi in zaka jefa su cikin wata wahala, to su dira akan wani abu mai ɗan laushi, ba akan tsandauri da zai karere su ko jiji musu rauni ba. To wannan yana faruwa ne idan kana sako wannan canjin da kake so a hankali a hankali, ba fa gaba gaɗi kawai duka ɗaya ka zo ka linka shi sau biyu sau uku ba, ko kuma a'a in so kake ka ba su wani abu na tallafi ko wani wadata kamar yadda ake a wajen ƙarin albashi, shikenan lokaci ɗaya ka linka musu albashi ba. Wannan ba dabara ba ne. Ƙasashen da suka ci gaba suna shigo da abubuwa a hankali a hankali ne, ko suna janye abubuwa a hankali a hankali. To amma mu a Afirka kawai sai ka ga muna yin abu barkatai, kawai da mun zo za mu wani abu sai mu cire shi gaba ɗaya, kowa ya je ya crashing, ya je ya dara akan tsandauri, wasu su kukuje, wasu su karere, wasu ma su mutu. Irin wannan halayya ce ta 'yan Afirka. Wannan tsokaci da Sarkin Kano Sunusi ya yi a mai murabus yana da basira. Ni ra'ayina shine wani lokacin saboda exigency ko emergency kana tallafi akan abubuwan da suke na consumption din ma, wanda mutane za su saya su ci. Kamar ana cikin ana yunwa ko an yi fari, to dole ka sauƙaƙa mutane, gwamnati ta siyo abu ta ajiye da tsada ta su ta sayarwa jama'a cikin sauƙi saboda suna cikin yunwa. Kaga kenan ta tallafa musu domin su consuming abincin nan, su cinye wannan abincin. To a production fa dama wannan sananne ne ai, duk wani economist ya sani. Kuma shi mai girma Sarkin Kano mai murabus ai economist, kuma shi ma falsafa ne, yana da ilimi akan abubuwa, mutum ne mai dacin karance-karance da yawa. Magana da ya faɗi gaskiya ce, tallafi wanda ya fi kowanne inganci shine ka bayar a wajen da ake kirkirar wani abu, ana yin wani abu a masana'antu wayanda su ne suke yalwata mutane da kayayyaki, har kayayyakin nan su isa yadda za a yi su a kai su ƙetare a sai da su, wannan ƙasar ma ta zama tana cikin ƙasashen duniya masu arziki wayanda kuma suke za su ci gaba a wajen dukiyarsu da kuma kimiyyarsu da wani makamancin haka. Wannan shine maganar gaskiya. To a maganar harkar mai din da sauransu, dama batu ne na consumption.
Shine ake riƙe mutanen zafi. Wannan yana yiwuwa ne idan kun wadatu. A Libya ba su yi ba, ba su ƙaru ba. Saudi Arabia ba su yi ba, ba su ƙaru ba. Ai batun shine yaya ake sarrafa abin. Ka duba ka ga yadda a duniya Najeriya tana ɗaya daga cikin guraren da ake wa gidan sai da mai ado. Ka je America, ba ka gani ne a fim? Ka ga duk inda ka je gidan mai kana ganin sa ana masa tsoro, a yi benaye, a sa masa wasu tiles, a sa masallaci, a yi menene. Duk wannan ba alamu ne na wani albazaranci ba da kuɗi, wanda kuma wannan kuɗin ana samun su ta banza ne. Domin ko yana ɗaya daga cikin aka bincike za a gano cewa irin wannan cuwacuwan ne take sawa za a riƙa. Amma da haka ya za ka yi gurin sana'a ka mai da shi kawai wani gurin ado da sauransu fiye da duk inda ake yi a duniya? To kaga alama ce ta cewa wasu ne suke cinyewa. Kuma sannan gwamnati tana da isassan kuɗi da za ta iya musu wasu ayyuka. To duk wannan tsari ne. Shi yasa mutanenmu ba sa lura da wani abu. Shi fa tsari baya yin kansa fa sai ka yi shi. Kuma Allah bai haramta tsari ba. Amma sai ka ga mutanenmu kamar gani suke kai wani nasara ne ko wani Yahudi ne ko ma wani iri ne kai, saboda ka ce a yi tsarin tattalin arziki, a yi tsarin zamantakewa, a yi tsari na auratayya da wasu abubuwa. A'a, sai dai ka ƙyale su kawai sai ta faruwa, kaddara ta tafi da su. 5,000 nawa take? Kai ka san yadda wahalar da mutanen mu suke ci. Mutanen mu ƴaƴa nawa suka tara, mata nawa suke aure? Ya za ka kawai dan ka ba su tallafin 5,000 shikenan sai ka warkar musu da wasu abu? Manufa ba shine madaidaicin mamadin abin da za a cire ba. Ba za ka iya kwatanta su ba gaskiya. Wannan ba zai magantar da wannan ba, shine maganar gaskiya. Idan ka ɗaga kuɗin man fetur da za a zuba, ka linka masa kuɗi ko kuma ka linka kuɗi kuma ka ƙara akan linkin ma da ka yi, kamar wato over twice, more than times. So idan kai hakan tabbas babu jayayya, kuɗin transportation zai ƙaru, kuɗin safara da tafiye-tafiye zai ƙaru. So da haka wanda zai tafi wani gari don ya siyo wake ko doya ko ya siyo shanu ko kuma ya zo ya tafi wani guri ya sayar, kasuwanci da zai yi da sauransu. To dole sai ya sa wannan a cikin cinikayyarsa don ya fitar da ribarsa kada ya faɗi. So dole ma kawai ma sai ya ƙara kawai hawan farashi. In ko bai ƙara ba, to ina tabbatar maka cewa to law ɗin da muka sani da duk wani ilimin da muka akan harkar tattalin arziki to ya ruguje, ba haka yake ba. Amma in dai haka yake, kuma wanda tabbas haka yake, domin ko in an yi ƙarin sai kaga farashin ya ƙaru, to tabbas zai ƙaru. Kuma in ya ƙaru dole ne wanda bai sa ƙara samun kuɗi ba zai talauci. Saboda haka purchasing power, kuɗin da yake hannun mutane da za su iya siyan wani abu, in ana ba su albashin 60,000 misali, za su iya samun kwanciyar hankali. To wannan ɗaga farashin zai sa kuɗin ba zai iya sayan abubuwan da yake kai musu wata ba. To duka wannan kaga ba sun ci baya ba, standard of living ɗinsu bai baya ba, shine magana gaskiya kawai.
To matakar dai kuwa ana bin tsarin tattalin arziki ne da dokokinsa na duniya. Kowa ya san cewa farashin duk wani kaya bisa ka'ida ba a ƙididdige shi. A sai ya bi tsarin nan na yawan buƙatar kaya da kuma yawan yalwarsa, wato demand and supply, kafin samar masa da farashi. Misalin shi fa wannan tallafi ba wani sharaɗi ba ne na zamantakewa da aka sanya shi a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda mutanen Najeriya suka yi yarjejeniya akan lallai sai da shi za su kasance cikin wannan ƙasa. Kuma idan dai har za mu yadda da maganganu na likitocin tattalin arzikin ƙasa, to shi fa wannan tallafi wani waigi ne da aka sanya wa makomar tattalin arzikin wannan ƙasa ta hanyar tarewa wasu damar baki da zai jawo tafikar da rabon arziki daidai ga al'umma ya tsaya cak. Domin wasu masana da dama na ganin masu hannu da shuni ne suka fi kowa cin gajiyar irin wayan tallafi, amma ba wai talaka ba. Domin lamarin daga lokacin da aka fara shi zuwa yanzu ya ƙara tazara ne da ke tsakanin mai kuɗi da talaka. Haka zalika wani dalili da su masana tattalin arzikin suke bayarwa shine yadda ake cinkusa shi wannan kuɗi na tallafi wajen wani lamari da ba na samar da arziki ba ne, inda hakan kuma ke toshe damar sanya kuɗin a wani ɓangare na rayuwa da zai iya cire alkawar tattalin arziki da rayuwar al'umma. Ga misali, shi wannan tallafi da ake bayarwa ya zarce irin kuɗin da ake warewa harkokin lafiya da ilimi a cikin kasafin kuɗi, inda hakan ce ta jawo durƙushewar harkokin lafiya da ilimin a ɗaukacin Najeriya. Ko da yake dai akwai matsaloli da dama da ke tattare da gudanarwa ta harkokin mulkin ƙasa wanda ke sanyawa a gaza sarrafa ita irin wannan rana da za a samu wajen cirewa wannan tallafi, amma wasu masana na ganin irin ƙarin kuɗaɗe da za a samu a wannan yunkuri zai iya cikewa wani gibi da ake da shi a cikin harkokin rayuwar al'umma. Domin da dai za a iya sarrafa kuɗaɗen kamar yadda aka yi a wasu shekaru lokacin hukumar sarrafa rarar man fetur da ake kira PTF, hakan zai iya farfaɗo da duk ɓangarori na ci gaban al'umma waɗanda suka kasance a durƙushe a tsawon shekaru da suka gabata. Da dai dabarar ta amfani da kuɗin za ta zama tamkar ta PTF, da kuwa da dama sun daina shan wahalhalu na jigilar iyalinsu zuwa ƙasashen ƙetare domin neman magani da irin magunguna da suke da tsadar gaske waɗanda ke sanya masu ƙaramin ƙarfi su mutu saboda rashin kuɗin da za su nema wa 'yan uwansu magani. Kazalika da dai irin kuɗin da mutane ke kashewa wajen kaiwa 'ya'yansu makarantu sun yi sauƙi, da kuma titunanmu sun inganta. Matukar kuwa da jama'a suna da tabbacin cewa idan aka cire wannan tallafi za su iya samun sauƙi a wasu bangarori na rayuwa da ke neman durƙusar da su, to kuwa tabba za su fi mai da hankali akan cirewa tallafin, ba wai ƙara neman ci gaba da shi ba. Mu sani da shi fa wannan tsoro da muke yi akan janyewa tallafin man fetur ya tsaya ne kawai akan dangogin kayayyakin yau da kullum wanda muke amfani da su, ko da a tallan miya ko kuma a cikin irin tuwon da muke tukawa. Wanda shi wannan ɗauki ba shi da wata alaƙa kan irin basira da hikima da ƙwarin jiki na irin yaran da muke sa ran samarwa da za su tallafi rayuwarmu a nan gaba. Yayin da muke kallon wahalar kayan da za mu saya, ba ma kuma duba irin tsawon lokacin da za mu shafe cikin irin wannan hali. Matuƙar dai muka tsaya akan tallafi, ba wai cira likafa tattalin arzikinmu ba yadda zai iya cikewa wancan gibi. Domin ita wahalar muna kwatanta ta ne gwargwadon irin samun da ke zuwa hannunmu a halin yanzu. Ashe yanzu mu kanmu ba za mu tuhumi ƙarancin samun da yake zuwa hannun namu ba a halin yanzu? Ashe ba za mu gane cewa akwai wasu ƙasashe da ke biyan kuɗin man fetur ɗin sama da namu ba? Shin mun yi la'akari da su irin hanyar da suke samun hanyoyin warware nasu gibin? Laifin wahalhalunmu ba wai kawai ya takaita akan farashin kaya ba ne, ya ma fi yawa a cikin ƙarancin irin kuɗaɗen da suke shigowa hannayenmu, ta yadda ba ma wani ƙoƙari na neman ƙara yawan kuɗaɗen da muke samu ko dai a wata ko kuma a shekara domin tunkarar duka wani ƙalubale na rayuwa, sai dai kawai mu dakata domin jiran gwamnati ta sa mana hannu. Kamar yadda muke ganin gwamnati na da haƙƙi na sauƙaƙawa al'ummarta, mu ma muna da namu haƙƙi na neman yalwatawa kanmu ta hanyar ƙirƙiro hanyoyin samar da kuɗaɗe da samar da arziki, wanda shine zai iya cike giɓin duka wata gazawa da za mu samu. Amma duka wani lamari ko sauƙi da ya kasance ba haƙƙi ba ne, kyautatawa ce, kuma baya cikin sharaɗi na mulki ko gudanarwa, da kuwa ya kamata mu sani ba wani abu ne mai ɗorewa ba, kuma dan an nemi dakatar da shi ba zai kasance wata hanya ta toshewar ƙofofin rahama ga al'umma ba. Kazalika shi wannan yunkuri na cirewa tallafin man fetur zai kawo dama ne na barin ƙofar hada-hadar man fetur a buɗe, ta yadda ba wai kawai zai kasance kasuwanci ne na wasu 'yan kalilan da ke da dama a sama ba, face duk wanda yake da ra'ayi na shiga wannan harka zai iya shiga ƙofa a buɗe. Barin wannan dama ta kasuwancin man fetur ga dukkanin 'yan kasuwa zai iya kawo hanyoyin sauƙinsa a kasuwa, matuƙar dai farashinsa ya zako a kasuwar duniya, inda kuma shigar wasu da ke da ra'ayi zai iya kawo gasa da za ta ƙara inganta hanyoyin samar da man fetur ɗin da kuma sauƙinsa. Kuma ya kamata jama'a da su gane cewa ba wani gata ba ne a rinka ɗiban kuɗin da ya kamata a ce ana amfani da shi a cikin tattalin arzikinka na ƙasa ana ƙara wasu ƙasashe dukiya akan irin arzikin da kake da shi, inda za a tura wa wasu ƙasashe kuɗi na sayan man fetur bayan Allah ya wadata ka da arzikinsa. Shin ba ganin cewa watakila ma ganin irin kuɗaɗen da ake zirarawa a harkokin tallafin man fetur ɗin ne ya sanya aka gaza gyara matatun man fetur da ke wannan ƙasa? Kuna ganin da dai a ce an cire tallafin man fetur ɗin, wasu masu hannu da shuni ba za su fara sarrafa man ba a nan gida Najeriya? Domin ɗaukar lokaci da aka yi wajen gaza gyara matatun man fetur a Najeriya wata alama ce da ke nuna cewa akwai wasu mutane da ke cin gajiyar wannan tsari na tallafi wanda ba za su taɓa yarda a gyara matatun ba, domin dai su ci gaba da karɓar tallafin man fetur ɗin wanda ya fi riba akan wancan tsari na samar da man a cikin ƙasa. Kun lura dai masu sarrafa shinkafa ba su fara buɗe kamfanoni ba har sai da aka rufe boda, suka rasa wancan hanya ta samun kuɗi, sai kuma suka dawo sarrafa shinkafa 'yar gida, wanda ya zuwa wannan lokaci an buɗe kamfanonin shinkafa da dama a wannan ƙasa, inda aka yi samar da ayyukan yi ga matasa da manoma da kuma ƙaruwar arziki na wannan al'umma. Akwai yiwuwar inda an cire tallafin waɗanda suka ci waccan kasuwa za su dawo su fara kafa ƙananan kamfanonin tace man fetur, wanda ta haka za a samu yawaitar man fetur ɗin da sauƙinsa da kuma ƙaruwar arzikin al'umma ta wannan ɓangare a wannan ƙasa. Domin haka ba wai kawai amfanar kuɗin da za a cire ne yake da muhimmanci ba, toshewa ƙofofin rashawa da kuma alfarma a wurin waɗanda suke safarar man daga waje zai iya juya musu tunani wajen karkatowa harkokin man a cikin gida Najeriya. Kamar da yadda hana shigowa da shinkafa ta samar da sabuwar kasuwa da mutane da yawa suka samu ayyukan yi a cikinta, shi ma wannan mataki da gwamnatin tarayya ta ɗauka na ɗaga farashin man fetur zuwa 340 zai iya kawowa wata natija da wasu da dama za su samu hanyoyi ayyuka da kuma kasuwanci. Ko shakka babu, barin sassan tattalin arziki su kasance kofofin sa buɗe zai haifar da karuwar arziki da kwararar masu sanya hannun jari, na kuma shine zai iya cire likafa tattalin arzikin ƙasa ta yadda nauyin aljifun yan ƙasa zai yi karuwar da ko kaɗan ba za su rinka jin raɗaɗin irin wahalhalun da ake sha ba. Idan har da za ku ɗauki irin darasin da muka fitar a kisar Annabi Yusuf alaihi salam, wanda ya sashen yanayin nan na shiga fari na shekara 7, da dai za ku gane cewa ba hanyoyin arziki ne a toshe ba, mutane ne suke gazawa wajen buɗe su. Domin matuƙar dai mutane za su iya yin noma na shekara 7 su ciyar da kansu da amfani a tsawon wasu shekaru 14, to kuwa alama ce da ke nuna cewa ba wai fari ko karanci ko tsadar rayuwa ne abin tsoro ba, gazawar mutane da rashin dabarun tanadi da hanyoyin samar da arziki su ne abin tsorata.
Ganin kamar yadda ake bayyana mana cewa za a cire tallafin man fetur, haka ne Annabi Yusuf ya bayyana wa jama'ar Masar cewa za a yi fari. Sai dai ba su tsaya yin kuka akan farin shekara 7 da za a yi musu ba, ko hakan ta sanya su yi hijira, sai kawai suka lissafa yadda noman shekara 7 zai ishe su a cikin tsawon shekaru 14, kuma da haka suka tsira. Shi ba wannan bayanin cire tallafi da ake yi wani lamari ne wanda masana ke ganin ma ba zai tada farashin kamar yadda ake tsorata da shi ba. Domin a cewar darakta da ke kula da ofishin Bankin Duniya da ke nan Najeriya, Shubham Chujori, yayin wata ziyara da ya kai ofishin jaridar Guardian a birnin Lagos, ya ce cirewa tallafin man fetur a Najeriya ba zai shafi hauhawar farashi ba, ganin cewa mafi akasarin motoci da ke jigilar kayayyaki ba amfani suke da fetur ba, sai dai diesel. Kazalika idan ma har wani lamari zai shafi wani ɓangare na al'umma, a cewar wata ƙididdigar zai fi shafar masu hannu da shuni ne ba wai talakawa ba. Ganin a cikin talakawan Najeriya waɗanda suke amfani da man fetur ba su wuce kashi 3 cikin 100 ba. Da ku sani kamata da yayi a halin yanzu mu sakankance akan wannan lamari, kuma ganin cewa ya zuwa yanzu ba sanya wannan tallafi a cikin kasafin kuɗin shekara mai zuwa ba, to kuwa harka cewa da babu makawa za ta afku. Amma maimakon mu rinka cece ku ce akan alfanun cirewar ko kuma rashin alfanunsa, abu da ya kamaci masu hankali da ilimi cikin mu su yi shine su ba da himma wajen wayar da kan mutane hanyoyin da ƙofofi masu kyau da ya kamata su buɗe domin yi wa wannan lamari tanadin da ba za su tagayyara ba. Kamata ya yi su ɗauki wa'azin Annabi Yusuf wajen warware matsala da basira ba da magana ba. Domin dai aiki da hankali waya ka ce ya fi aiki da agogo.
Mu dai haƙƙin mu gaya muku ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar maikin gaskiya.
Fitila, fitila.
To jama'a duka duka da wannan muka ƙarshen shirin a wannan lokaci, a madadin wanda kuka ji muryarsa a cikin wannan shirin, wannan Yusuf Mai Gari, sai kuma wacce ta tace sautin, Sadiqar Umar Mai Malari, Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma. Fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar